Za ka shafa ko dai sauran su ne wannan hadisi sun zo. To da haka ina ne inda ake shafa idan an tashi yin shafa a kan hadisan da ba za su bayyana. Ta yaya ake yin shafa da ina za a fara duk wannan za mu tafi wannan abin insha Allah. Amma dai yanzu wannan hadisi na Mughira ibn Shu'ba, musamman a riwayar ta farko, abin da yake nuna mana dai shar'antuwa da yin shafa a kan da kuma cewa dole lokacin da za a yi shafan nan ya zanto da can kafin su shigar da kafa cikin kofi ɗin nan a tsarkake a tsarkake. Wannan shi ne kawai. Sannan kuma wannan na nuna mana rangwame na shari'a. Inda a ce dukkan wani mai takalmin don ko mai takalmin roba ko ɗan takalmin wani ko na mobile police ko safa a lokacin sanyi ko waye kai halatta zai shafa sai ya cire ya wani akwai sanyi ne ko akwai sanyi? Akwai sanyi, amma cewa ya halatta kai shafa ko ne wannan. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. Saboda haka shari'a musulunci mai sauƙi take rinjayarwa sama da tsanani. Da haka sai aka yi rangwame dan nuna mana hukunce hukuncen shari'a musulunci an kawo su ne ba dan a kirkan ɗan adam ba, sai dan a yi masa rangwame. Ba a tsora masa abin da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An fahimta ko? Wannan hadisi na ƙarshe da riwaya ta biyu kuma da yake cewa al-asfala da kasa na uku, wannan hadisi sanadin sa wato Imam Ahmad ya fitar da shi domin rawun da ya rawaito daga wajen Mughira bin Shu'ba ta bin Mughira fa fi ba. Na eh, shi yasa nake zai zo nan gaba, nake zai zo nan gaba. Na shi ne cewa wanda ya rawaito daga wajen su da wani malami zai zo karatu na ƙasar ya tara mutane nan da zai ba su mutanen nan ɗari, wani yana nan tun da ya zo yana sauraron abin da malam ke faɗa har ƙarshe ya haddace shi kawai. Wani yana nan rabi hankali sana kasuwa idan an jima ya dawo karatu ya buɗe littafin ya aka tsaya. Wani da ga wanda hankalin sana kan karatu tun daga farko haka sai ya dawo wani wannan karatu zuwa ya dawo. To da haka idan wanda ya kiyaye karatu gaba ɗaya sai bayar ya ce wani an zai baya baya fashi baya latti don yana da aka bayyana karatu. Wani an san shi a majalisin karatu da yake haka hadisin da ba mai latti da sai kuma ya ba da shaida a kansa. In ya faɗa shi da ba ta an ce wani ka ji karatu ne kai na ji ko ba ne ya ce kaza shi gaskiya ya ce wani ba kuma ka ji wani ya ce kaza shi gaskiya ya ce kuma ba da shaida to shi ne maka hadisi cikin da kan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن علي رضي الله عنه انه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. وعن علي رضي الله عنه أنه قال أن حديث علي بن أبي طالب على كبار الداعي أنه قال علي بن أبي طالب لو كان الدين بالرأي da ake addini ana yin sa ne da ra'ayi, na gani ina so haka nake gani haka yi min daɗi a rai, da ake da haka ake yin addini da kana asfal al-khuf, da lalle kasan kufi ya kasance aula bil masjid ko ta cancanta a shafa min a'la sama da sama. Da a ce da ganin dama ke yin addini ina ya kamata a shafa idan an shafa ko kasa ko sama? Saboda da kasa ne ake saka da ake saka da shi zai kasance ya kasance a shafa sama da ake shafa. Sai ce wa kadara aiki rasulullah ita amma hakika na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ala zahir al-kufri yana shafa saman kofin sa ya shafa. Mun fahimta da annabi na shafa saman kofin sa ya shafa kasa. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud bi isnad hasan. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnad hasan, hadisi ne karɓaɓɓe. Ibn Hajar ma ya ce hadisi ne sahihi a cikin littafin sa Talkhis hadisi. An gane ko? Kamar da kai da Albani ya inganta shi cikin littafin cikin takarijin da yawa littafin a cikin hadisi ne. Wannan hadisin abin da yake nuna mana farko dai addini a ba a yin sa gani ba a yin sa ra'ayi.
Da kanin ba ka abin da nasin Qur'ani ya tabbatar ko nasin hadisi ya tabbatar shi ne ake yin amfani da shi wajen. Ba wai kawai abin da ya mutum da hadi a gari ba da dole ba ake ba kuma da al'adar wani gari ko al'adar wata kasa ba ta iya zama dole sai kalan ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk hankalin mai hankali idan ya saba da Qur'ani ko ya saba da ya za a ɗauka Qur'ani da wani za a ɗauka a ƙyale wannan hankali duk tunanin akwai da ya ga ta da hadisi. Na biyu, hadisi na nuna mana shafa a ce ana yin ta ne a saman kofi, ba a shafan saman. Wannan shi ne hakikalin gaskiyar al'amari, ana shafan saman kofi, ba a shafan saman. To wajen yaya ake yin shafa, shari'a dai ta ce a yi shafa. In shafan duka hadisan zuwa ƙarshen babu maganar shafa ne da cewa an mutu ne kwana kaza, in mutu ne gida ne kwana kaza. Amma yaya ake yin shafa, daga ina ake farawa, daga ina ake karewa, yaya siffar shafa take, kuma sau nawa? Babu hadisi ko dai da ake sallallahu alaihi wasallam da yake sun saba yin shafa cewa sai ka yi ɗaya, biyu, uku. Babu wani. Babu hadisi ko dai da ake sallallahu da yake shafa sai in ka faro daga wajen yatsu ka yi sama har ka yi gidan sawu, ko ka zo daga wajen gidan sawu ka yi can ka yi wajen ba ta haka kuma da suke ba wajen fayyace yaya za a yi shafa. Waɗansu suka bayyana kaifiyar shafa, suka ce yadda za a yi shi hannunka da dama sai ka tsora shi daga nan ƙarshen kafa, wato ƙarshen kwallonka, sai dai mahaɗar kwalli da kafin kafa, ka tsora shi a nan. Hannunka na hagu sai ka sa shi daga ƙarshen ɗan yatsun ka tsere ɗan yatsun ka daga ƙasa, wannan na sama, wannan na ƙasa, to sai ka fito da su haka, wannan ya zo nan ƙarshe, wannan kuma ya zo nan. Ka yi shafa, shafa sama da ne mutum da wancan hadisi ko da ne bai ya ga an da magana su ne ba ki koyi da hadisi bai. Wannan sun ce ka ba da ne ne wannan daga nan, wannan daga nan, kuma daga nan ne sai nan ne hadisi ne. Wannan sun ce a wani suka ƙarshen suka ce ka fara da nan ya san ba buɗe da ya kasa, wani suka ce kaza. Dukkan wannan kaifiya da malamai suka faɗa an hakika babu wani ingantacce da ya kai ya yi hadisi da suka su da kai. Dan haka abin da malamai suke cewa shi abin da ake buƙata mutlaqul mas ma yasbiqu alayhi annahu mas, duk abin da zai gargaɗi ke cewa sunan sa ba in kai ya ja. Abin da ake buƙata ko wajen kafa shi ne lokacin da ka gama komai alwala, ka ta fice, ka ta fice ruwa, yanzu da rage ba wancan kafa ba, to ba za ka yi da mutum ba, sai ka cika hannunka da ruwa, sai ka samu ruwan ba sai kuma ba ka cika hannunka da ruwa ba, kawai sai ka in ka dama ka faro daga nan idan da wato daga ya tsinka ka zo nan gurin, in ka dama ka fara daga nan kai nan, in ka dama ka yi haka, duk yadda ke yi. Ba kuma da dama ba, wanda aka fara daga nan gurin ba, wanda aka fara daga nan, wanda aka yi gaba da dama ko da arewa ko kuma da abin da kuma shari'a cikin da yake shafa. Ya fi dama kuma ko za a yi ba za ka shiga. Matuƙar sama ne, ko ka fara daga ƙarshen yafi, ko ka fara daga daidai kan kawo da ya kasa, ko ka fara daga kan da nan, ko da ke da kuma kafa. Ka duka hannu da ruwa ka sa ka shafa. Kuma wannan hukunci ya shafi maza, ya shafi mata. Ba a ce wa maza kaɗai ba, ba a ce mata kaɗai ba, ya shafi manya, ya shafi yara. Kan da ake buƙata guda biyu, lokacin da za ka sa safa ko hukun nan ko takalmin da ya rufe gidan sawu ya zan kun kana da alwala lokacin da daga baya da wani warware da kan sai ka shafa. An fahimta ko? Na'am. Da hannu ba ko da biyu ko da ɗaya, ba dai sama za ka shafa ba, ko da hannu ɗaya kai ko da biyu kai yayi. Waɗansu malaman ta suka yi ma ko ƙarancin da ya sanya tsada ko abin da ya faɗi. Ko dan ya ba ɗaya ba da ruwa ya haka ko haka ne. Waɗansu suka sharadi suka ce a'a sai ya kai biyu, waɗansu suka ce ne da biyu sai ya kai mara uku kenan. Suka ce dan annabi yana son mara cikin al'amura, to a fara daga uku kenan. Sai suka kula su da suka saba. Ai da ba za ka yi shafa a cikin takalmi sai kana tabbacin za ka yi sallah. Amma in ka tura mutum takalmi ba ka sai amfani da ita ba ka sai da kake sallah. Sai ka ce da wani da ke nan da yake sallah.
Abu da ku to wannan da yake nuna wa halaccin yin sallar takalmi. Idan mutum ya sallar takalmi ta halatta, matuƙar takalmin nan babu najisa. Takalmin da aka haramta yin sallah da shi shine zan ko akwai najisa, amma in takalmin ka babu najisa sai sallah da kyau. Abubuwan illa iya kai idan kana tare da mutane ba su fahimci shari'a ba, sai su za ka yi aiki da abin da yake zai jawo musu nuna da suka faɗa da musulunci a cikin zuwa gare wannan da ka kare matsayin kayan da abin da annabi ke ne ya faɗa ma Aisha, ya ce ba dan mutanen ki sababbin shiga musulunci ne ba, da na rushe ginin ɗakin Ka'aba na mayar da shi da suka lokacin Annabi Ibrahim. Yace amma kafin shiga musulunci yanzu mun rushe ginin musulunci na kawo sabo. Ne da abin da yanzu idan suka rushe ɗakin Ka'aba ko da a cikin suka yi maka za ka ci ga ginin ɗakin Ka'aba daga arewacin ɗakin Ka'aba ga wata katanga ita ko da kai kan ɗakin Ka'aba. To asalin wanda katangar duk haɗin ɗakin Ka'aba ne. Amma lokacin da kuma kawo suka rushe ɗakin Ka'aba suka zo su jaddada sabon ginin sa, sai kuɗi suka kasa musu. Wannan sasannin ɓangaren gabas da ɓangaren kudu da ɓangaren yamma sun yi katangar da ta zo da ake buƙata. Ɓangaren arewa sai suka kasa kai musu, sai suka kare ta. A haka har Allah ya aiko da aka kira a matsayin mutum. Ya ga yi kuma annabi ya yi kira ya kawo da ya kira aka rabu da maka annabi ya ce ba su ko Aisha ba dan mutane kafin su mutunci ne ba da sai ya yi aiki da shi ne da wannan cikin da ɓangaren arewa da sai sauran ba in ji ne ta take da tsawa, amma in haka wata ke na kawo samu. Kuna bayyana da kyau da haka wani hadisi da ya zo bayan sa sai ce abin da ya sa annabi ya ce wannan dan saboda cewa mutane kafin shiga musulunci ni ko yanzu zan yi wannan ginin da annabi ya so ne dan yanzu ba wani kafin shiga musulunci ko ya fahimci musulunci sai ya sake sabon gini. Ya yi da wani ya zo sai wani abin da ya tafi sai ce wannan ya zo ya mai da ɗaki ba ya yi da musulunci domin ya rushe na mai da ke da ya bar yadda take da wanda ya zo da take da. Sai Abdullahi bin Zubair ko kowa ya zo ya sake mai da kuma haka sai Muhammad ya ce bari kuma ya yi da ɗakin Allah da take da wani wanda ya riƙe cikin wannan ke da ta da kuma da yawa ya sa ta har yau suke cikin wannan ɗaki da wani mamaki ba haka ba ta da wani. Wato kenan ake idan mutum ya fahimci abu a cikin wannan kaza ne ya halatta a yi ko mustahabi ne a yi ko suna ne a yi, fahimtar wannan daban, cewa kuma sai kowa ya aiki da shi kuma daban. Ka iya yin aiki da shi a karan kanka amma ba ka yi sa mutane ka ce ina ba za mu yanzu aka ce dai aiki da gaba ɗaya sallolin da yake a nan ba a biyu yake. Haka da ya Abdullahi ya fito me ya kamata shi ne sallah a nan yake raka a biyu da yadda annabi. Sai Usman dan Affan ya zo yana halifa sai ya riƙe raka huɗu da ya kafa. Ya Abdullahi da Mas'ud ya zo shi sallah a raka huɗu. Sai wannan shi zai ce ka ba da fatawa da raka biyu kuma kuma ya raka huɗu. Yake na tabbatar abin da annabi ya raka ina fatan a karɓi biyan farko din da Usman sauran kuma a yaji. Haka da ne kan da suke da kafa masa yake da annal khilafa sabbu sai shi tsakanin farko. Mun fahimta ko? To yawanci abin da galibi masu wa'azi ko musamman matasa suke buƙata su fahimta idan an samu hadisi da kuma sai a ga ya malamai suka aiwatar da shi aiki. Dan kar ka da shi ka jawo da allura da shi kuma mutane. Dan kankanin abu wanda bai kai a rigima ba ka tayar da rigima kuma shi ke daga baya an wasu a kan mutum ba da ake buƙata da kanka. Da'awa da su ba mutane su bayani. Wani abu ke da tashi ne kuma tayar ya zai sallar takalmi ya halatta ko kuma ne ba takalmi ya halatta to sai in tashi shi ke zuwa cikin zuwa na takalmi a kawai da za su yi takalmi na iya ta ko da mutu cikin Allah ba da sai ne ne ba. Yanzu wanda yau ya saka ba karatu bai taɓa yin karatu da aka yi baya ba in ya zarge shi ne zage na wani shi ne kin ne ko ne ke ni na ba shi wannan mummunan fahimta ya kamata karatu ya zama da mutane da Allah ya nufi. وعن صفوان بن عسال قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أن لا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححه. وعن صفوان بن عسال، an karɓo wannan hadisi daga Safwan ibn Assal al-Muradi. Babban sahabi ne mai sauna yake yaki kai kai na da yaki ta biyu tare da annabi. Yana cikin rundunar da annabi ke jagoranta sun ta falala ce a tsakanin. Safwan bin Assal yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya'muruna idza kunna safran.
Annabi ya kasance yana mana umarni in mun kasance matafiya safaran, wato matafiya. السفر matafiya jam'i ne na safir, kamar arrakbu jam'i ne na rakib. Idan an yi fi duniya wa man fi dunya wa rakbu asfala minkum. Arrakbu jam'i ne na rakib, kamar yadda as-safru jam'i ne na safir, kamar yadda as-safru jam'i ne na sahib, kamar yadda as-safru jam'i ne na tajir. Annabi ya kasance na umarni idan kunna safran, in mun kasance matafiya, Allah na zuwa kifafana, cewa kar mu cire kofin ku talata ayyamin wa layali hinna, wato har kwanaki guda uku da dararen yini uku da dararen, kar mu cire kofin mu in ya yi da na baki sai mutum da na baki. Wato ni ta ba kan mutum kenan, kar mu cire ko kar mu cire, mu ce za mu yi kafa, ni ta ba kan mutum ko illa min da na baki, sai fa inda na baki. Idan da na baki ba dole sai ka cire ko ka cire ne kai wanka sannan ka sake yake walakin min ghai, amma ko idan mutum yayi bayan gida wa bawlin ko bawli wa naumin ko bacci, wannan ba sai ya ce wannan ya kan kasa mutum da wala sai kawai da ya gama ku ko za ka sake alwala, sai ka dafa ka mutum da kai. Ya kan ka sa wuce, wato ainihin jaruranka bayan gida ya kama ka je kai ka dawo za ka sake alwala, ba sai ka ce mutum ba, sai ka ce ba sai ka dafa ka wannan ko. An gane ko? To kaga wannan na nuna matafiyi an ba shi rahusa a halin tafiya yayin da kai tafiya har tsawon kwana uku za ka, ba sai ka cire safar ka ba, ba sai ka cire kuɗi ba, ba sai ka cire abin matuƙar ba ka cire ba ya halatta kai shafa. Kun bai da har tsawon kwana uku. Idan kwana uku ne suka yi, wato kaga ce talata da ayyami wa layali hinna, yini uku da dararen, yini uku tare da dararen, za ka samu sallah nawa kenan? Sallah 15 ke ko? Idan kai sallah 15, to kuma ko da ba da ba ta kama ka ba, idan wata alwala ta zo sai ka cire kafarka ka wanke kafar sai ka sake sa uku. Daga nan gurin mun kana da kwana uku kenan. Ina ba da mun fahimta. Idan wannan kwana uku suka wuce har zuwa kuma tafiya ba, sai ka sake cire hukunta ka wanke kafar sai ka zuwa alwala. Daga nan gurin kuma idan ka sake narwa sai ka yi kafin har tsawon kwana nawa. Amma in da ba ta kama ka, to sai ka sake kayawa. Wannan dangane da wanda ya shafi wato ainihin wani mutum zai sallah da takalmin ba kuma zai sallah da takalmin ne da kuma kafa da yin kafa da shi da takalmin da shi. Idan da safar takalmi a cikin shi takalmi ke kafa a kan kafa da shi. Idan kuma dama sai za ka sallah da takalmin ka saboda kai kaɗai ne za ka sallah ka wajen da kuma ba shi ne ka kiyaye ƙa'idojin da ake buƙata na mafasin shari'a wajen kira. Akwai gaba. Wannan hadisi Imamu Nasa'i ya rawaito shi da Imamu Tirmidhi, wannan da lahu lafazin ma da Tirmidhi ne wa Ibn Khuzaimah, haka Imamu Ibn Khuzaimah wa sahaha da Ibn Khuzaimah da Tirmidhi sun inganta hadisin, sun ce hadisi ne sai, amma abin da bincike nuna hadisin ne haka sai kai matsayin sa ba hadisi kuma ya na. To shi ne suka ce yanzu abin da wannan ke nuna mana alfa'id da albaul da kuma nau suna warware alwala. Wannan lokacin da ke bayan gida ko ya kawo da ya alwala ta wani ha ko bacci ba. To barcin da ya ce illa bil qa'idin wa qawlin wa nawmin, ya ce wa nawmin kathir wa nawmin tawil, sai ka ce mutlaqan nawm ko mun buga shi ne ko shi ne ba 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 tsakanin dogo, ba ba tsakanin barci mai nauyi da mara nauyi. Ta fuskar hadisi dukkan barci suna da barci ko dukkan barci yana ne haka ta dole su suka da tona. Annabi ya jera bayan gida da kawai da ne da barci a hadisi. To kenan dukkan suna ne suna warware alwala. Shi ne ya ci suna. To wannan ya haɗa su da juna duka su kenan suna warware. Wa alaikum salam. Barci ne wanda yake wani ne. Kar ka damu, za mu je kai a nan wajen mu ba. Wai ne rashin haƙuri sai kawo wata kawai ba.
Ya haƙuri wata rana yana yawan da ya ga mutum yanzu ne cewa ne. Amma shi ne zai dole da ba cikin da wasu ne. Ba hadisi ba ne ba Allah ya yi to yana ya haɗa da gobe kai. Yanzu ne ku fahimci wannan sai da cikin dalilan malaman da suke ganin ko yaya barci yake yana ne yana warware. Wannan sai da cikin dalilin su. Ko dai ku fahimci wani ita cikin hadisin ku mai muhimmanci ne annabi ya ce barci bai cika da barci da cewa dogo da daidai mai tsauri mara tsauri ya ce barci kuma ya haɗa shi da gobe ko mun san bawai ko mun san da kuma yawan da yana wani haka bayan gida ko mun san da kuma yawan da yana wani ba mu ne sun da domin ya annabi ya na ina abin da muka wani idan kuka ce da gaskiya an ka sunan barci to kuka ne yana wani idan ko barci da mun yi ba to shi ne ba wani. Yake idan mutum yana son ya shafa kan wuce, idan kuma ya zo ya cire wuce har zai wuce ba sai suna a ya wuce ya shafa kan to ya halatta ya wuce ya shafa a cikin kuma ya cire ko ya yi mutu. Saboda haka malamai suna abin da cewa wai ne ne ya fi falala ya shafa a kan hukun nan ko cire ya wanke. Waɗanda suka ce mutum ya wanke shi ya falala haka ce saboda suka ce da annahu huwa al-mashu aslu wal mashu fardu wa taqdim al-asl awla min taqdim al-fard. Domin asali shi ne wanke wannan shafa mai da rage suka ce mai riko da rage kai riko da jiki shi ya fi saboda mai riko da rage. Haka suka waɗansu kuma suka ce a'a ta ba shi ne sama da wato ainihin da take wani a kuma da su wasu misali ne su zuwa ba a cewa ga wanda ya ga wanda ya ba sai mu kalle ka a wani hali idan ka faɗa wannan kafar ka abu ne da wani shi ya fi saboda ka a inda ba zai babu wata ba ta sai ya ba bayan ko za ka duba mutum a buɗe shi a'a a wannan lokacin wani idan ka faɗa wannan da kuke kafar ka to kuke da shi kuma ka wanki ya ce ba shi ne ba to ya ba shi ne halin da kuka samu kanka ciki a cikin alwala shi ne hali mafi dace sai kafa na buɗe al'aula shi ne al-ghusl idan kuma kafa na rufe al'aula shi ne al-masjid. Da haka idan kafa na buɗe sai ka tallafa kan ka sa hukunci kai shafa har kawai dan ganin zuwa cikin dan ganin zuwa al'adun da kafa kuma da suke ba shi da su. Wa alaikum salam. Wancan alwalar da za ka yi farko dai lokacin da ka sa kafa kafin nan ka warware ka tana cikin gaskiya. Yake ya halatta amma mafi kyau shi ne ya fahimci ya ce duk da cewa abin da yake ne wankewa ya halatta ya sa mutum ya shafa. Wace cewa ne me kake ne? Ai shi ne sai magana ce ai ana maganar wanda ya fi kuma ya halatta kan ko ya halatta ba. Ku gane bambancin abin da ya fi ne ya wanke idan ya sa mutum ya shafa ya halatta ko ya halatta ba. Amma wasu shi ne aula. Ai da abu ne. وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه an karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib Allah ya kare ta a gare shi kare yake ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama thalathata ayyam wa layaliyahunna lil musafir. Annabi ya kayyade kwanaki uku yini uku da dararen su lil musafiri dangane da mutum.
Wa yawman wa laylatan, da yini da dare kuma fil muqimi, dangane da mazaunin gida. Yace ya'ani fil mashi ala kufai, abin da yake nufi wato dangane da shafa a kan fil mashi ala kufai, dangane da shafa a kan. Kun fahimta da kyau? Wato matafi har kwana uku zai wannan dama hadisi ya riga mazaunin gida fa yawmun wa layla, yini da ne. To wannan yini da dare din daga yau zai fara. Wasu yini daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana shi ne dare, kuma daga faɗuwar rana zuwa to shi ne dare. To wannan sun ce ne sai suka ce a lissafi zai fara daga lokacin da alwalar farko ta kama ka bayan ka samu. Kun fahimta da kyau? Yanzu misali da safe na yi alwala na samu na fita wajen aiki. Sai na zo azhar, ba yake alwalar farko ta kama na bayan samu sai ya yi shafa, to zan yi shafa har iya zuwa gobe da azhar, sannan lokacin da aka bani ya kai. Ba zan ce ba in na yi wannan yinin, na yi wannan daren, gobe da safe kuma ban da wannan. A'a, har sai wannan ya yi. Ina ba na fahimta. Mukaddara da tashi da safe na alwala na samu, alwala ta ba ta karye ba. Na yini ne azhar da yake tana nan, ne da aka da yake tana nan, sai na zo magariba sai ta karye, kaga zai shafa kan mu. To har sai gobe to haka ina shafa kan mu. Kaga a wannan na samu yini ɗaya, yini nawa kenan? Biyu da dare ɗaya. Saboda ka'ida shi ne yinin na farawa, kirgin yinin na farawa daga lokacin da kai alwalan farko bayan ka sa kofi da shi za ka fara kirgin yini. Kuma yi da kyau? To kuma suka ce babban dalilin da ke nuna shafa a kan mutu ba lalle ba ne ba ya kasance ka shafe ne kafa ake shafa wani ɓangare na mutu shi da saman kafa. Dan an ce almasu alal kufai, ba ce ba almasu fil kufai. Da fi aka ce ya zama sai ka shafe ina ko ina da, amma sai aka ce ala duk inda ka shafa ko da ɓangare ɗaya ne ya wadatar. Shi wanda ke kaga sun ba ka sun ba maganar Malikiya ta kuma magana ta ya ga ce fakka mu fi rusu da suke alfa'u na inka kenan sai an shafa musu da dukkan ra'asi ba ba da ra'asi ba. Da ya ce fakka ala rusukum sai da su ko ina ta an shafa ya wadatar ba sai ka shafa duka. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi Imam Muslim da yake. وعن ثوبان رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأمرهم أن يمسحوا على العصائب، يعني العمائم، والتساكين، يعني الخفاف. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. وأنا حديث أن تقول لك ثوبان ابن جعفر ابن بشر. ثوبان أصل الأصحاب ne aka samu wato ƙarƙashin yaki ne riba mutu a wurin yaki, sai ya shiga a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa, sai Annabi ya yanta da shi ya ba shi. Daga ne zan mai hidima ga Annabi, ya yi da Annabi har zuwa lokacin da Annabi ya duniya. Thawban yake cewa ba aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyata, ya ce Annabi ya aika da wata karamar runduna. Idan an ce sariya yake dukkan wata karamar runduna, ba babbar runduna yake ba. Da babbar runduna yake da a ware wani adadi kaɗan a tura su wani aiki da shi ake kira sariya. Amma malaman da suke bincike a kan sira da makafi su suna da istilahi, yaran su ne idan sun ce sariya dukkan rundunar yaƙin da Annabi baya, idan sun ce gazuwa kuma to dukkan yaƙin da Annabi ya halarta. To kaga nan Annabi ya aika da sariya, rundunar yaƙin da shi baya ciki. Annabi ya aika da rundunar yaƙin wanda shi baya ciki. Fa amarahum, sai ya umarce su an yamsahu al aqaid, wa ya halatta su shafa akan rawunan, والتساخين kuma ya halatta su shafa akan التساخين wato hukmin. Ina ce al-aqaid yani al-ama'im, yana nufin al-ama'im shine al-aqaid, wato rawunan ke. Kamar yadda at-tasakhin yani al-khifaf, yana nufin al-aqaid jam'i ne na isaba, isaba ita ce al-imama, الأمائم العقائد، الإمامة الإصابة، هذا وزنا ومعنى، وزن لا معنى. أما التساخين جمع تسخان وهو فاء الفتحة، تسخان مثل الخف والخف، تساخين يا ابن الخفاف. Annabi ya yi umarni da sahabbai cewa ya halatta Idan kuka zo yin alwala, idan ka zo shafar kai, ya halatta ka yi shafa a kan rauni, kuma ka da rauni ba sai ka ce raunin ba, sai ka yi shafa a kansa ya wadatar. Idan ka zo sama, in dai na ma lokacin da ka mutum kana da alwala, ya halatta ka yi shafa a kan wannan. Sai ce amar annabi ya umarni. Dukkan umarni da suka zama wajibi kan yi kaza. Kuma su da abin da ya hana umarni ya zama wajibi a nan gurin shi ne muna da dalilai na hadisan da suke nuna rahusa ke ba ba wajibi ba. Da mun da wannan hadisi kai da sai mutum shafa a kan ko ya zama wajibi amma ba wajibi. Rahusa ce shari'a. Idan shari'a ta ba da rahusa ko ana son mutum ya shafa ya. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. وعن عمر رضي الله عنهما موقوفا، وعن عمر رضي الله عنه موقوفا، وعن انس مرفوعا: اذا توضا احدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما ان شاء الا من الجنابه. اخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. يجي وعن عمر موقوفا، an karɓo hadisi daga Umar a matsayin sa mawquf, wa Anas marfu'an, amma daga Anas kuma an karɓo shi a matsayin marfu. Ya ji hadisi marfu'i wanda aka jingina shi zuwa ga annabi ya ce maganar annabi ko aikin sa ko abin da aka yi a gaban bai hana ba, sai a ce wannan hadisi ne marfu. Wa ma udifa lin nabi marfu wa ma li tabi'in wal marfu laysa li marfu'iyya. Amma idan an ce hadisi mawqufi, abin da aka jingina wa sahabi, a ce sahabi wanda ya ce kaza ko sahabi wanda ya aika kaza, aikin sahabi ko maganar sa ba tare da ya ce annabi ya ce ba, to zan wannan shi hadisi mawquf. Shi ne mawqufi ya ce wa ma afahu ila al-ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun. Yake ko abin da kake jingina wa sahabi na magana ko aiki, shi ake kira hadisi mawquf. To kenan wannan hadisi yana da riwaya. Riwaya ta farko kawai ta ce Umar ne ya faɗa da kansa, sai mun bari ta hadisi kenan. Riwaya ta biyu suka ce Anas dan Malik ya ce annabi ya ce, wato sai da kuma magana ce daga kenan daga annabi. Idan ce mawqufi daga sahabi, marfu'i kuma daga annabi. To duk riwayoyin guda biyu shi ne ya haɗa su gaba ɗaya. Abin da ya hadisi ke cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yi alwala wa labisa khuffaihi, kuma ya sa khuffin sa biyu, wani yamsa alai, idan ya zo sai shafa a kan ya wanke. Wa yusalli fiha, kuma ya salla da su, wala yaqla'uhuma in sha'a, kada ya yi shi in har ya ga dama. Shi abin da muke buƙata a wannan hadisi ko fa'ida ba kuwa a wannan hadisi, lafazin in sha'a da yake nuna mana a ke shafa a kan hufi ba wajibi ba. Ko da ake ne in sha'a in ya ga dama, idan ko ya dama ya cire mutum bai wanke ba a wannan sai kuma da in kuma ya ba a lokacin. Illa min al-janaba sai ya ba ne mutum ke cikin dole da ba magana da ya wanke. Dole sai ya cire ya wanka. Wannan hadisi akwai da kuni والحاكم وصححه. حديث نبي عن ابي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن، وللمقيم يوما وليلة، إذا تطهر ولبس خفيه أن يمسح عليهما. وعن أبي بكرة، أن يقول أبي بكرة بن نفيع ابن الحارث، نفيع ابن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم daga annabi ya yi gare shi ya ce annahu rakhasa lil musafir, annabi ya yi rangwame ga mata ثلاثة أيام وليالي, yini uku da dararen, wanda mutum yawon wa laila, ya yi rangwame ga mazaunin gida da yini biyu da dare ɗaya. Me za ka fara falan ta kufai, idan har ya alwala ya zo sa hukun sa an yanzu a alai sai ya shafa kan hukun lokacin da shi ne rangwamen da aka yi. An gane ku? Wato kaga abin da ba ko a cikin wannan hadisi wanda ba mu sani ba, annahu rakhasa, annabi ya yi rangwame sai ya nuna shafa kan hukun ba wajibi ba ne da kuma sake annabi ko sake sai kuma ya dama ya kai. Wannan hadisi ne wato wanda yake da yake a kan ba da kuma wa sahahu ba hadisi ne haka kamar da take. Hadisi ne take a wannan babu wa an Ubay ibn Imara radiyallahu anhu annahu qala ya rasul Allah amsahu aw khufayhi. Ubay ibn Imara ya ce ya tambayi annabi ya rasul Allah, ya ma'aikin Allah, amsahu aw khufayhi, Zai iya shafa akan hufi guda biyu? قال لا. قال يوما يجي هذا guda? قال نعم. إيه. قال ويومين في شهرين فيها؟ قال نعم. قال وثلاثة أيام هل أخرى؟ قال نعم. ومن أي ثم قوم من أخرجه أبو داود وقال ليس بالقوم. حديث النبي. Wannan da ya fi kawo saboda akwai malaman da suke kafa suke bayanin cewa ba wani kirkira dangane da ko ba na zo da kai kana da kai kana ba da ya wani zan wannan hadisi ne da ya fi an gane ko? Wannan ibara ce, wato wata jumla ce da malamai ke amfani da ita nuna hadisi da yake ne da wannan hadisi ne ba hujja hujja ce shi ne abin da ya riga ya gabata. Aka yi da ku Ingantaccen magana ya ba a kan hukun da yawan hukunta wajibi ko hujja ko ta ce wanda ya dama yi ya dama ya ba a kan hukun da nisa ne da shi kuma maza ya halatta maza su ya halatta mata maza abu kuma hukun shi ne dukkan abin sun cewa ya zai yi da za ka sa a kafa ya riƙe maka har zuwa kan ko da wani irin sinadari a yi da roba ne ko an yi da roba ko an yi da fata. An gane ko? Sannan ta ba a kan wasu dan ne da wata biyu har tsawon kwana 3 aka ba su dama yini da dare guda uku. Wannan duk da ya kwaka matuƙar ba ba. Dangane da mazaunin gida yini ɗaya da kwana ɗaya, wato yini ɗaya da dare ɗaya. Wannan duk an ba su dama su yi shafa a kan. Sannan shafa a kan wasu ina ana shafan saman hutu ne, ba a shafa kasan. Sannan idan aka ce shafa shi ne duk abin da kai ɗin nan ruwa za ka sa a hannunka ka ne ka hannunka da ruwa sai ka shafi saman hutu. Sawa'un ta fara daga duniya ta yi wajen yin wajen kafa ko ta fara daga wajen yatsun kafa ta zo wajen abin da ya shafi ka ko wajen abin da ya shafi kawo duk wanda ke yi sunan ne. Sannan hutu ko da ya hutu ko da ya tsage matuƙar yana nan yana an sunan hutu ya karɓi da shafa. Sai dai in ya yi zama da ya kwakwance sai da ba zai karɓi sunan hutu ba. To wannan ba za ta yi kafa ba dole sai amma dan wata ya tsaga kaɗan an gane wata korewa kaɗan da wajen duk da ya hude safa ta ɗan buɗe wajen yatsunka ya safa ko ya sami suna waje duk ya waje da safa. An gane ku? Suka ce domin abin da ake kallo ya zanto wasu ya riƙe mafi rinjayen nafa ko da wani wuri ya bayyana saboda karewarsa ko saboda buɗewarsa wannan babu zan da za ka kai kafa. Ba da ya riƙe inda ya riƙe inda ya fito ya yi yawa ko kai inda ya riƙe nan yawa ko inda ya fito ba zai fito da ba. Suka ce ai wato yana halatta ga abin da yana cikin taro kuma abin da ya halatta a kan inda a ce wato an ci babu kuma da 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 ba ko su da ba. Aka fito waɗannan su ne hadisan da suka kai nuna da lokacin wata. Da aka ce eh. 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 To sai kuma kawo da kuma mun ci gina ne ne shi ne da to kamar da a idan mun ga farke za ka saka za ka saka hannun da biyu za ka babban dan ya san dama a cikin kunnen dama wannan ya a wato wannan da mun ne ya sa cikin kunnen dama na dama ne cikin kunnen dama wannan ya sa ka a bayan wato wanda ya saka kuke lokacin da ka farke hannun da guda biyu za ka yi da amma daga nan wajen da kun ka zuwa kun ka dawo to da kai ka saka da sabo da wannan ne kuma da yana da wannan shi ne abin da Amma cewa annabi ya ce wani sabon ruwa ne na mutum haka, wannan bai tabbata ba ta tabbata ba. Shi ne abin da shi ma na. Eh. Eh. Ta yi kawo ko tare da saboda wannan ma ta na yin suna kuma Allah ya karɓa a cikin ne. Na. Eh. Na. Eh. Farko, abin da ba ka yayin da duk za ka tambaye ni ko wani malami ya faɗi magana ba ta irin malamin wannan ba shi kaɗai ba, duk wanda yake da wata tambaya wanda wani malami ya faɗa in yana so ne an ta ya san me ne in ka dawo da ita ko ne ko ka ne ta ya ku ba ni ba kan da wannan yanzu ka yi wani shi ba kai ne shi ba ko ka san da tsarin bayani yanzu wannan tsarin bayani ya kamata ka nema a wajen, amma sai aka yi za a kai ka ba da wani ba shi ne karatu ne da bai tsarin bayani. Abin da yake so a nan gurin saboda galibi wato idan za ka yi idan za ka yi idan idan malam ni na fi jin daɗin ansa ni na san lokacin da yake ina faɗin iyakacin abin da ya fahimta a wurin karatu ne.